Wato karatun irin wannan muna yin shi ne mu isar da shi ga malaman da suka karanta hadisi kuma suke karanta Qur'ani, ba ga mutumin da bai karanta Qur'ani bai karanta hadisi ba. Wannan duk irin jafa'in da ya zai mana za mu iya ɗauka in Allah da kuma za mu sauke shi lafiya. Amma magana ta malamai ce a nan gurin. Kafin kuma karanta abin da malamai suka faɗa a gurin, kamata ya da mu da ku da ɗaliban mu da muke faɗin abin da muka ce mun tsaya a kai mu ji tsoron Allah gaba ɗaya. Wannan harkar azumi za mu iya ɓata lokaci gaba ɗaya na yau a kanta, amma kawai za mu ɗan taƙaita ne mu wuce. Wannan azumi in dai azumi ne ba lalura ce ta sa a yi ba, shi kaɗai ne a cikin Ƙur'ani. Duk wani azumi wanda ba wannan ba za ka ga akwai wani abu sai ya faru sannan aka ce ka yi shi.
Gaskiya.
Sun kambama azumi sun ce akwai azumin da ya fi wannan daraja daga cikin azumomin da Yahudawa ne suka koya shi. Wannan shi ne abin da hadisi ya faɗa. Sun ce wani azumi yana nan Yahudawa ne suka fara shi ya fi wanda Allah ya ce a yi daraja. Kaga wannan kalami ya yi muni ga musulmin da ya san abin da yake. Ga kuma azumin, banda kuma makircin da aka shigo da shi cikin azumin shi kuma a ƙarƙashin hadisan. Wannan hadisi sun kawo shi a cikin Bukhari, sun kawo shi a cikin Muslim, sun kawo shi a cikin dukkanin hadisai wanda suka tabbatar da cewa ingantattu ne a bayaninsu. Bari mu fara da ruwayar Abdullahi bin Abbas. Suka ce ya ce, ƙala Rasulullahi, manzon Allah ya ce, man sama yawma Ashura min al-Muharram adahu Allahu thawaba 10,000 malakin.
Allah.
Suka ce wanda ya yi azumin Ashura, ko fito da Hausar wanda ya azumin cika ciki ƙwaya ɗaya a watan Muharram yana daidai da ladan mala'ika 10,000.
Lalle.
Ladan mala'ika 10,000 ba lada 10,000 ba. Wa asharata alafi hajjin a haɗa da ladan mai aikin hajji 10,000, 20,000. Wa asharata alafi mu'tamir a haɗa da ladan mai aikin umara 10,000. Wa asharata alafi shahidin a haɗa da ladan wanda ya mutuwar shahada 10,000, 50,000.
An zo ƙarshe.
Shashidi.
A cikin duniya ma ba wanda zai aikin haji 200.
Ga ma shashidi.
Yau da wuya a ƙaran ma da wuya aikin haji 200 shekara 200 yara ma aiko da ake a shekara ko. To, da wannan irin makirci irin ne, bari ku ji makircin da ke hadisin wannan domin taɓa ne. Makircin da za ka duba, in dai malamai sun tabbatar annabi ne ya faɗi wannan kalamin. Shin dan Allah idan kai sallar jam'i ranar nawa gare ka?
25 ko da
Ko 25 ko da bakwai, in kai kaɗai ba.
ɗaya.
Eh, suka
Da ƙyar da gumin goshi za ka samu lada ɗaya. Idan kai azumin Ashura ladan ma'aikata 50,000.
Ƙwarai.
Yanzu da wannan aikin da sallah wanne ne ƙarƙashin wannan hadisin? Ko ba ka ƙaunar Allah ba ka da adalci, ka san wannan aikin ya fi sallah.
Ko shekara 20 mutum ya yana sallah ba zai
Ko ba ka ƙaunar Allah ka san wannan aikin ya fi sallah.
ba zai samu ladansa ba.
To lada 27 da ladan ma'aikata 50,000 irin waɗanda Allah ya yarda da aikin su hada mala'ika 10,000 a ciki.
Sai ka ce dai
Ashe ba su ganin darajar sallah. Kamata ya yi anya ku duba waɗannan hadisai da idan basira ga waɗanda suke karatu addini, kar ka damu da kukan jahili. Suka ce wa man masaha bi yadihi ala ra'si yatimi yawm Ashura rafa Allahu bi kulli sha'aratin daraja. Yanzu dai ga kan ma'aisha wa ya tashi nawa ne a kai tsakaninka da Allah a kiyasin.
ba su da
A yi dai kwamfuta.
Waka ce ranar Ashura kan ma kai azumin ka shafa kan maraya haka duk ƙwayar gashin da ke kansa an rubuta maka ladan.
Ba ka ba shi abinci
Yanzu shafa kan maraya bai fi sallah ba ƙarƙashin wannan hadisin.
Ƙwarai.
Ba yau ya kanka.
don ka samu mai babban kai.
A ce ka shafa mutum 10, maraya 10 ka shafa mai kai. A wani ɗan gidan ya haya ne, Allah sarki.
Ruwa ka sha. Ba ma ka taimaka.
Wannan wani irin addini ne jama'a? Ku riƙa challenging ɗin Allah. Yanzu wanda ke karanta wannan idan ba basira ta makance ba zai ce sallah ta fi wannan kenan.
Wannan abin ya fi sallah. Wai shafa kan maraya kawai, amma za ka ja mutum ayar Qur'ani ya ce wa Qur'ani ba sallah a ciki. To ko ba sallah ina wannan aikin duk sallar taka in na shafa kai uku sai kai shekara 100 ba baka samu ladana ba ba. 27 bakwai. Kan maraya uku.
Na ce ne ma.
Wannan wani irin addini ne ga mutanen nan. Wani lokaci abin wato idan kana duba alqur'ani wani lokaci zaka ga cewa duk jahilin da yake cewa wai yana kin kakan qur'ani, ka ce qur'ani, ka ce kala, ka ce kaza kaza, in ka kalle shi gaba ɗaya bai san abin da ake nufi da hadisin ba da qur'ani. Wa ma afqara mu'minan lailata Ashura, wanda ya ciyar da mu'mini daren Ashura, fa ka annama afqara jami'a ummati Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam.
Shi kawai
Wanda ya ciyar da mutum ɗaya ranar Ashura daidai yake da ladan da wanda ya ciyar da al'ummar Annabi Muhammad gaba ɗaya.
Na. Ta fi garasa.
Wannan anya. To idan mutum ya daina sallah yana wannan aikin in kana da adalci ka zarge shi. Kai da kake sallar kawai ba ma ka hange shi balle ka kamo shi.
Kuma duk sallar ka ba za ka kamo ladan.
Har a duniya, har Allah ya nada duniya ta ba za ka kamo ni ba.
Sai da lada za a kasa janna.
In dai da lada za a shiga janna ba kai ka kamo shi ba. Wannan wani irin makirci ne.
Kari da Allah.
Kuma ba ciyarwa ba, wa ashba abubunaha, ya kosar da kowa a al'ummar Annabi Muhammadu. Ka san dai da bambanci da kama mutum ₦10 da ka bashi kuma abin da zai koshi gaba ɗaya. Kadu suka ce ya Rasulullah, laqad fassara Allah yawm Ashura ala sa'ir ayyam. Gaskiya Allah ya fifita yinin Ashura akan sauran kwanaki, waya akai haka ne?
Eh, a sun tambaya.
Dole su tambayi annabi.
Ya kai wannan rufin tsaron lada.
Kuma gashi Allah bai kira Ashura ba.
Kuma gashi asalin Ashura yana nan gaba, gashi tun da Qur'ani ya fara daga Bakara, daga suratul Hamdi har zuwa nasu, babu inda Allah ya magana wani abu mai kama da Ashura.
Ƙwarai kuwa.
Mai kama da Ashura ma bai yi magana ba.
Gaskiya ba.
Balle fa a azumce shi.
Sai annabi ya ce eh, abin da yasa kenan inda suka ce annabi me yasa Allah ya bibi yinin Ashura, shin wannan yinin ba ya fi ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikum siyamu wa kenan?
Ƙwarai kuwa.
Inda sun ce zuma suna kamar me yasa aka bibita?
Ya fi min yawmin la sa'irin ayyam.
To bari ka ji, sai aka ce annabi ya ce ranar aka halitti sama da ƙasa, ranar aka halitti duwatsu, ranar aka halitti teku, ranar aka halitti Allahul Mahfuz, ranar aka halitti alƙalam, ranar aka halitti Adam, ranar aka halitti Hawa'u, ranar aka halitti aljanna, ranar aka halitti wuta, ranar aka ce da Annabi Ibrahim ya yanka ɗansa, ranar aka fanshe shi, ranar kuma aka dilmiyar da Fir'auna, ranar aka yaye wa Annabi Ayuba musiba, ranar aka karɓi tuban Adam, ranar aka yafe wa Annabi Dauda. Can marubuta littattafai sun ce Annabi Dauda ya kashe wani mutum don ya aure matarsa da zalunci, wanda ya zubi billahi. To ranar aka karɓi tuba, ranar aka ƙwace mulkin Suleiman, ranar aka dawo masa da mulkin, ranar aka ɗaga Idris zuwa sama, ranar aka haifi Isa, ranar aka haifi Muhammadu, ranar kuma ranar tashin kiyama mai gaba ɗaya.
Ita rana Ashura.
Jama'a ku zo karatun da bai tsara wa karatun turmi ba.
Ran Juma'a ne.
Ta tashi kenan.
A ran Juma'a ne.
A to ai wani mutum baran Juma'a shi.
To tun mun ji idan dai rana aka yi haka ina ayar?
Da ce wancan.
Waye sai ba da wannan labarin banda Allah a duniya? Shin annabi zai kago shi? In kun yi annabi ƙarya kun ce annabi ya kago shi ya faɗe shi, annabin ya kago ko Allah ne ya gaya masa? Idan Allah ne ya gaya masa, ina aya a cikin Qur'ani? Kuma suna tafiyar da tunanin jahilai sai su hana su jin Qur'ani wata kun an sabilillah ta ce to hadisi fasara Qur'ani yake. Duk malamin da ya kawo ayar da wannan hadisi na fassara, mun tabbatar akwai ayar ga ta kuma yayi bayani na gaskiya na karatu ba na rashin hankali ba, za mu yarda cewa eh wannan hadisan na annabi ne.
Wane shi ko zuwa nan.
Amma a yau ba malamin da sai daga ya kai kawo ayar, babu shi. To asalin azumin ga wanda Allah ya ce a yi azumin, sai suka ce asalinsa lamma kadiman nabiyar Madina, lokacin da annabi ya je Madina sai ya samu ƙungiyar Yahudawa suna yin azumin. Sai ya ce musu faƙalu inna hada, sai annabi ya ce musu mai yasa, fasa'alahum an zalika, mai yasa kuke yin wannan azumi? Kenan annabi bai san ma azumin Ashura ba. Wai sai ma guzan Yahuda suka ce a'a, inna hadha al-yawma azhara Allahu fihi Musa wa bani Isra'ila ala qaumi fir'auna wa nasumuhu ta'ziman lahu.
Na'am.
Sai Yahuda suka ce wannan azumin Ashura da kaga muna yi, A ranar ne aka tsallakar da aka hallaka Fir'auna, aka tsallakar da Musa. Mu kuma sai muka ga ya dace mu yi shi don nuna godiya ga Allah kawai. Sai annabi ya ce a ai mu ya fi dacewa ba mu azumin. Sai annabi ya ce a yi shi. Dan Allah wa ya koya wa annabi wannan azumin kenan? Har na
Yahuda.
Ka gane rubuce-rubucen nan ba daga bakin manzon Allah ko sahabban manzon Allah suke ba. Annabi ne ba Yahudi kafiri, annabi zai koyi addini a bakin ba Yahudi kafiri. Dokoki sun fa ƙirga la tattakhidul Yahuda wan nasara awliya laqad kafara allazina qalu inna Allaha thalithu thalatha lu'ina allazina kafaru min bani isra'ila ala lisani Dawuda wa isa ibn maryam. Duk wanda Allah ya musu sai wajen tsinannu annabi zai karbo addini. To wai an karɓi addini daga wajen tsinannu ya fi na Allah, kana da ladan ma'aikata 70,000 ayar Qur'ani ta zama kala kata wajen malami. A'a, to wanda shi yasa mutane da dama ke da suke Qur'ani za ka yi musu uzuri da sun gaba da kai. Su ne aka ce musu Lagos a kudu take, kuma da ya rabe ne ɗan asalin Lagos ya ce a kudu take. Sai Bahaushe ya zo ya ce a sama ta ɗaya take. Sai ce ya yarda da magana ta bari zai sama ta ɗayan ya ku nemo Lagos ɗin a haka. To haka ake Qur'ani. Qur'ani littafin Allah ne, ba sallah a ciki, ba addini a ciki, kana kata ne ba wane ne ba. Duk wanda ka je na wurin yawancin su jahilai ne. Shi malami abin da zai ce malami kada ku je in suna yi. Shi abin da zai saboda ya san hatsarin.
Za a gane gaskiya.
Ya san za a gane gaskiya, su tunanin su kar a gane su ba malamai ba ne. Saboda kawai inda ake cin mu da damfara da ake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ce, ya ce, manzon Allah ya ce. To manzon Allah ya ce ya koyi addini a bai hude,